Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana liking, ya yi subscribing, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da jaridar U.Today, inda suka kawo labarin cewa wannan coins na FTT, wato native token na FTX, wannan exchange ɗin da ta ruguje, kusan fa coins ɗin ya yi wani tsalle, ya ba da riba da kusan 80%, inda sakamakon wannan ɗin wani labari ne ya fito cewa exchange ɗin kusan ta dawo da kusan $7.3 billion ma asset ɗin da kuma ita exchange ɗin take ƙoƙarin dawowa ta ci gaba da gudanar da hada-hada, wadda sakamakon wannan fitowar wannan labarin, wannan coins ɗin ya yi tsalle, ya motsa, ya ba da riba sosai sosai. Sai kuma nan inda Alex ya ɗan yi ƙarin haske a kai, amma duk da haka dai ba a gama shari'ar da shi Sam Bankman ɗin ba dangane da lamarin, kusan har yanzu dai ana kotu ana ta dai shari'a dai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan babban analyst ɗin kusan ya bayyana cewa yanayin yadda kasuwar crypto take yi a yanzu kusan wata ɗabi'a ce da ba a saba ganin ta a baya ba, wadda kuma kusan Bitcoin kullum wata ɗabi'ar yake yi ta daban. Idan ya ga an gane wannan ɗabi'ar, kusan ya canja wani. Kusan Bitcoin yana yi ne kamar wani ɗan adam, wani lokacin idan ya ga dama ya motsa, wani lokacin ya ga dama kuma ya yi baya. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan babban masanin mai suna Novogratz yana ganin akwai yiwuwar Bitcoins ya taɓa dala 40,000 nan ba da jimawa ba, idan har wannan hukuma ta Federal Reserve ta ɗan rage su rates da sauransu dai, da wani abu da ya shafi ita wannan hukuma ta Federal Reserve, ko kuma wani labari dai da zai fito mai daɗin ji, kusan hakan zai sa fa coins ya ƙara motsawa. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa kusan bayan wannan upgrade ɗin da aka yi na shi Ethereum network, wato na Shapella, wadda kusan an yi shi a cikin nasara, kusan ƙasa da 24 hours an yi withdrawal na Ethereum 111,378, wadda wannan babban nasara ne ga shi coins ɗin. Kusan an yi wannan upgrade ɗin, amma kuma bai shafi kusan price na coins ɗin ba. Sai kuma nan inda Olajide ya ɗan yi ƙarin haske a kai, wadda yanzu za ka iya withdrawal na staking naka a kan Etherscan, wato bayan wannan upgrade ɗin da aka yi. Sai kuma nan inda muka je mu kusan dai zuwa da kai ya fi aike, muka je muka duba da kanmu, muka kalli Lookonchain, kusan sun kawo wannan ɗin. Eh, da gaske ne an yi wannan withdrawal ɗin bayan wannan upgrade ɗin da aka yi. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa yanayin pattern ɗin da Bitcoin ya nuna a yanzu, akwai yiwuwar ya taɓa dala 32,000 nan ba da jimawa ba. Sai kuma nan inda U.Today ɗin suka kawo labarin cewa kusan yanzu fa wannan coins ɗin na Shiba Inu ya yi wa Ethereum fintinkau akan CoinMarketCap a matsayin trending crypto, wato coins ɗin da ya fi trending, kusan yanzu ya zarce Ethereum ma a trending. Sai kuma nan inda Yuri ya ɗan yi ƙarin haske a kai, wadda a baya ma ya zo ya ma wa Dogecoin fintinkau, kuma yanzu ya zo ya yi wa ma Ethereum ɗin fintinkau. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato ARK Invest, wato analyst ɗin nan, sun bayyana cewa akwai yiwuwar Bitcoin ya taɓa dala miliyan 1, wadda da kusan ba su yadda da wannan hasashen ba, amma yanayin yadda kasuwar ta motsa da yanayin yadda labarai masu kyau suka fito daga wannan hukumar ta Consumer Price Index ta Amurka, kusan hakan ya sanya sun yanzu kusan sun amince da kuma yanayin yadda suke ganin ƙarfi na Bitcoins ɗin da kuma yadda kasuwar take da ƙarfi a wannan lokacin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa kusan wannan coins ɗin na Ripple shi yanzu yana jiran shari'ar su, shi kuma coins na Shiba Inu yana fuskantar sell off sosai sosai, wadda shi kuma wannan coins na Cardano shi kuma yanzu yake ta ƙoƙarin recovery, yake ɗan ba da riba. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Ethereum Layer 2, wato Arbitrum, kusan shi ma dai ya ba da riba da kusan kaso 14, wadda ake ganin kamar wannan motsin da ya yi.
Yana da alaƙa da ɗan motsawan da Ethereum ya yi da na yanayin upgrade ɗin nan da aka yi, wadda an yi shi cikin nasara. Kusan hakan ne ya sanya ya ɗan motsa, wadda yanzu ne Ethereum ya cika cikakken proof of stake. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan babban masanin nan yana ganin cewa a yanayin yadda Ethereum ya taɓa dala 2,000 nan, akwai yiwuwar a samu bull market, kusan kasuwa ta ba da riba sosai, ko kuma wannan ɗin zai zamanto wani resistance ne wadda. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa kusan yanzu fa price na Dogecoin ya motsa sakamakon wannan fitowar labarin na Twitter za su ba da dama ana yin trading na cryptocurrency, wadda kusan yanzu Elon Musk wannan coins na Doge ɗin ya zama kamar nasa. Kusan in yayi wani abu da ya shafe shi ko kuma ɗan wani abu dai da ya shafi Twitter, sai ka ga gaba ɗaya coins ɗin ya motsa. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa hukumomi na haraji na ƙasar Spain kusan ta ƙara matsawa na matakai dangane da crypto holders a ƙasan. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan babban virtual bank ɗin na ZA na ƙasar Hong Kong kusan yanzu ya tsunduma cikin harkar cryptocurrency, wadda hakan wannan babban nasara ne ga kasuwar. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan wallet ɗin da aka jima ana jira na Uniswap kusan yanzu an sake shi a kan iPhone, wato iOS, wadda wannan wallet ɗin zai ba da dama ga users su siya cryptocurrency ko su tura ko su karɓa akan ERC da kuma ERC tokens da kuma swapping na kuɗaɗe tsakanin decentralized platform, wadda wannan wallet ɗin kusan yana da ɗan kyau sosai sosai. Sai dai ba a sake na Android nashi ba, iya na iPhone aka sake. Kusan yanzu dai babu wani tabbaci na cewa za a sake shi na Android ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa kusan fa yanzu tun 2022 a August kusan Ethereum bai taɓa dala 2,000 ba sai wannan lokacin, sakamakon wannan upgrade ɗin da suka yi cikin nasara da kuma abubuwan da suka ɗan fito na labari mai kyau ɗin nan. Sai kuma nan inda The Crypto Basic suka kawo labarin cewa wannan coin, sai kuma nan inda The Crypto Basic suka kawo labarin cewa wannan babban masani kuma crypto YouTuber ɗin nan mai suna BitBoy ya bayyana cewa tabbas Ripple yana dab da ya maida investors masu kuɗi, ganin yadda coins ɗin ya ƙarfinsa ya kusan yanzu coins ɗin ya samu ƙarfi sosai sosai, wadda kawai ƙoƙarin motsawa yake, wadda kusan ma ana ganin ba dan ɗan shari'a nan da ake jira a ji sakamakonta ba, ai da yanzu Ripple sai dai wata maganar ake yi. Sai kuma nan inda The Crypto Basic ɗin suka kawo labarin cewa kusan wasu manya-manyan whales guda 19 na Shiba Inu kusan sun ƙara kwakwasan Shiba wanda ya kai guda biliyan 171, wadda yanzu idan aka lissafa suna holding na kusan tiriliyan 5 na wannan coins ɗin, iya su wannan whales guda 19, wadda hakan yake nuna irin yadda whales ɗin suka kwashi coins ɗin suka kai shi ma'adana. Kawai ana jira ne ya motsa a zo a yi hada-hada kawai. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa kusan sakamakon wannan fitowar na inflation report ɗin nan na America kusan ya sanya na consumer price index kusan ya sanya bitcoins ya yi wata motsawa, kuma ana ganin akwai wani confidence na akwai yiwuwar ma ya taɓa 10 month high nashi, kusan inda bai je shi ba a wata 10 nan, akwai yiwuwar ya je shi, sakamakon yadda wannan fitowar labarin ya sanya kasuwar sai motsawa take yadda ba a tsammani, wadda kasuwar ta motsa ta ba da riba daidai gwargwado. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan Bitcoin marketplace ɗin na Open Bazaar yanzu sun dawo aiki bayan ɗan hutu da suka tafi na shekara 2 sakamakon ɗan matsaltsalu da suka samu tun 2020. Kusan yanzu sun dawo aiki, za su ci gaba da gudanar da hada-hada. Sai kuma nan inda Decrypt Media ɗin suka ƙara kawo labarin cewa wannan wayar nan ta Solana Saga kusan an sake ta, wato Web3 smartphone nasu nan kusan yanzu an sake ta. Daga nan zuwa 8 ga watan Mai mutum zai iya siyan ta. Kusan yanzu ma dai za Wannan wayar dai kusan za ta ƙara wa wannan coins ɗin na Solana armashi sosai sosai. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa kusan wannan kamfani na trading app, wato eToro, sun sanar da cewa za su yi wani stock trading integration na cryptocurrency da Twitter, wadda wannan kusan shine labarin da ya sanya kusan coins na Doge ya motsa sosai sosai. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa kusan 80, kusan yanzu fa Asiya ta kusan mamaye 80% na Web3 gaming a wani report da ya fito, wadda hakan yake nuna irin yadda 'yan ƙasan suke buga game ɗin da kuma karɓan al'amuran da ya shafi gyama-gyamai na Web3. Kusan kuma yawanci gyama-gyamai na Web3 akan blockchain suke, kuma karɓan blockchain a faɗin wannan kusan karɓan abin da ya shafi blockchain ɗin a ASEAN. Kusan wannan babban nasara ne ga blockchain, kuma babban nasara ne ga kasuwar cryptocurrency, tunda galibi kusan blockchain abu ne wanda ya shafi cryptocurrency kuma ya fi alaƙa da cryptocurrency ɗin. Wannan babban nasara ne sosai sosai. Da wannan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai an ji ni a cikin wani shirin.